To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jan ragama shirin kamar kullum. Kamar yadda aka sani, wannan shiri da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna, malaman addini, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan wato sha'anin a tsaro, matsalolin tsaro da kuma yadda gwamnatin Katsina ke ɗaukan matakai wajen ganin cewa an shawo kan matsalar tsaro, sannan kuma an ci gaba da bin da bibiyar waɗanda wato asalin al'ummar jihar Katsina da lamarin tsaro ya raba da gidajensu ko ya tarwatsa waɗansu al'amuransu da sauransu. Wanda kuma a bisa tattaunawa akan wannan maudu'i mun yi gamo da katar, inda muka karɓi bakuncin babban mai ba gwamnan jihar Katsina a shawara akan harkokin wato yan bindiga waɗanda suka tarwatsa da waɗanda wato suke sansanonin gudun hijira da sauransu. Kamar yadda muka sani, a jihohi irin Katsina da Kaduna da Zamfara akwai irin waɗannan matsaloli, wato kogunan Jibiya. Sannan kuma wato gogaggen ɗan siyasa ne dai, Honorable Sa'idu Ibrahim Danja, wanda za mu tattauna akan wannan maudu'i. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum, Hajji Ahmed. Kallon masu sauraron mu.
To alaikum salam, barka da zuwa, ya hanya?
Alhamdulillah.
To madalla. A ranka daɗe, wannan kujera taka ta kula da waɗannan 'yan jihar Katsina da wannan al'amari na rashin tsaro ya shafa abu ne mai taɓa zuciya ƙwarai da gaske. Abinda zan fara tambaya shine, yaya ka ji lokacin da aka damƙa maka alhakin kula da wannan wanda za a iya cewa a jihar Katsina babu wanda ya kwana ya tashi bai san da matsalar tsaro ba?
To, na ji na ɗan ruɗe. Kuma bayan nan wurin kuma sai na tunanin da wa nike aiki. Ko kuma da wa zan yi aiki. Kuma wane ne ya bani wannan mukami. Sai na ji hankali na ya kwanta kuma na daidaitu cikin ikon Allah.
Na'am, masha Allah.
Kuma ɗan tunanin da sanin da muka ɗan yi ma jama'a da kuma sanin da muka yi ma wuraren, cikin ikon Allah sai na samu natsuwa.
Masha Allah. To yanzu kusan kimanin shekara guda kana kan wannan mukami, ana kuma ci gaba da samun, duk da dai za a iya cewa dai ma harkar tsaron, matsalolin tsaro sun yi sauƙi a jihar Katsina?
Eh, ƙwarai da gaske, don saboda ai abin da za ka yi lissafi da shi na farko da zan yi dan gyara.
To na.
Ni mai taimaka ma shi gwamna Raɗa
Eh, yawa.
Ne akan sashen wajen masu yan gudun kuma Wa'anda ibtila'i ya ɗaiɗaita na wannan yan bindiga.
Gudun hijira kawai. Eh, na gaskiya. Eh, haka ne.
To, kamar yadda kake wannan tambaya, ya ragu da gaske ne, ya ragu ta kowane hanya. Dalili don saboda mu yadda muka taho da abun a jihar Katsina, Malam Dikko Umar da gwamnan jihar Katsina, yadda ya taho da shi akwai ɗan bambanci da yadda wasu ke tahiya da nasu. Wuraren bambance bambance in muna cikin magana duk za ka yi ta ji inda ke.
Na'am, insha Allah.
Kuma in kai lissafi da abin da muka tadda a ƙasa, duk da yake ba mun tadda babu wani kyakkyawan lissafe lissafi a ƙasa, amma cikin lissafin da muka yi wanda ya samu muka yi da sauri muka ɗan yi mu dan mu samu baseline, to ya gwada cewa muna samun sauƙi ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu in ka lura, ba ni so in magana da yawa wajajen inda fanni da yake ya raba mu fanni fanni.
Eh, na.
Ni fannin da nake cikin fanninukan da ya raba ya yi, akwai wa'anda ke kula da wani wuri da ake kira kinetic, wa'anda ke amfani da ƙarfi da ƙarfafawa.
Gaskiya ne.
Mu kuma an yi wani sashe wanda ake kira non-kinetic, Non kinetic ɗin nan shine mu wajajen inda muka yi wa'anjan wurin tausa da tausaya.
Eh, gaskiya ne.
To wannan fanni ni inda ofis ina ya fi aiki kenan.
Eh, gaskiya ne.
Amma kuma in kai lissafi, dukkan mu aiki ɗaya muke. Ultimate ɗinmu dai mu samu zaman lafiya.
Haka ne, gaskiya.
Ultimate ɗinmu ɗan jihar Katsina da kuma duk wanda ya shigo jihar Katsina, ko zai yi kasuwanci ko zai gitta, ya samu zaman lafiya da natsuwa da kuma kwanciyar hankali.
Gaskiya ne. To bari mu shiga cikin ofis ɗin naka a ka'in da na'in, mu ga daki-daki abinda lokaci ya bamu mu wato masu kallon mu watakila za su so jin wasu abubuwa game da 'yan gudun hijira ɗin nan. Wani irin ɗawainiya sau da yawa idan da aka ce 'yan gudun hijira ana kallon Borno da Yobe, amma za a yi mamaki a jihohi irin Katsina da Zamfara ana da 'yan gudun hijira. Ya kuke tafiyar da waɗannan sansanoni?
To kamar yadda na faɗi da farko, mu 'yan gudun hijira mu a lissafi ma yanzu da kuma yadda muke tafiyar da su, mu ba sansani ba gare mu.
To na.
Kuma a ainihin gaskiya mun ƙi sansani. Amma sai muka bullo da wani abu wanda shi ke karɓaɓɓe, shi ke daje ga su wa'anda ke rugowa ɗin da kuma wa'anda za su iya kai ɗauki da kuma su jama'ar mutanen jihar Katsina ɗin.
Gaskiya ne.
Mai girma gwamna ya diba ya ga cewa mi ke gare shi hannu da ya hau, mene ne abin nan ɗin shi, sannan kuma ya za ya shin sansani ɗin nan in aka ce a yi guda nawa ma tukun zai yi, ina ma zai yi su. Bayan nan lokacin nan kakkamanta wa'anda muka samu, in kana magana 'yan gudun hijira, mun tadda mutum 278,000 har ma da butsaci. Muka tadda shi. Wannan kiyasi ne muka yi don ya sa mu yi irin wani abu da ake cewa saurin lissafi na ƙididdiga ta random.
Eh, random, eh.
Muka yi, muka samu wannan, aka samu 278,000 da wasu 'yan ɗaruruwa. To wannan 278,000 nan ina za ka aje su, ina kuma za ka yi lissafin ka kai su? Kuma in ka ce ma za ka yi wa'annan abubuwan, shi inda suka yi ma sansani ya yi nasara? Malam Dikko Umar ɗaya ga cewa duk inda sansani ke a arewacin Najeriya inda aka yi shi, ba wanda ya nasara, sai abubuwan da ke baɗalu da wasu aikace-aikace wanda ba daidai ba suke da a ciki. Kuma bai warke ciwon da aka gudo aka tauma. Menene aka nan daga baya duk zan yi wannan bayani.
Na'am na'am.
Wa'anda wanda duk ya gudo kaga ya bar garin su, ba inda yake buƙata sai inda zai samu kwanciyar hankali da natsuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In ka ce ka je nan wurin, komo nan wurin, ka sa shi a wani wuri inda ya baro wancan inda babu natsuwa da tashin hankali, ya komo wani wuri kuma inda ke da wata rashin natsuwa.
Yanzu ka kawo shi inda
Saboda ake kace mai zo zanna.
Gaskiya ne.
Da kace mai zo zanna, shin yana son irin wannan wuri? Yana da buƙatar sa? Yana son wannan wuri? A'a, ba shi ya je inda yake so ya ji kwanciyar hankali. Je ka tadda shi da duk taimakon da za ka yi a wannan wuri.
Gaskiya ne.
Shi yasa muke da wani abu da ake kira abin da muke da host community, wanda mai gida, masu gidaje a ƙauyen ko kuma garin da suke suna kusa da wannan gari inda aka kai hari, sun taho sun ga cewa ba inda za su sai wa'annan garuruwa ko kuma wa'annan mutane, wannan community ɗin nan. Sun je sun zanna tare da su. Su wannan host community sai su ce, "Ku zo, za mu ba ku wurare," ko kuma wannan ni na rugo na taho gidan Gombe, sai na ga cewa ni da Gombe dan uwana ne yana nan, ɗauka misali, duk wanda ya kwana ya sani ya san karamar hukumar Batsari. Misali a ce ya taho daga Kasai. Kasai a karamar hukumar Batsari ya rugo, sai ya taho dan Gombe, dan karamar hukumar Batsari ne kuma dan Kasai ne, sai amma yana da gida a Katsina. A Katsina ɗin nan yana da ɗakuna extra guda biyu. Ni ɗin nan dan uwan shi, sai na rugo daga nan an tada hankali, ina da mata biyu, sai ya zo sai ce ga ɗakuna nan zanna. Shago kuma a buɗe ma shago ya rasa zanna a ciki. Kaga a nan wurin kila akwai wanda zai biyo ni, makwabcinka, sai ce, "Ah, tunda wannan ma yana biye da shi, ni ma bari in bashi ɗaki ɗaya cikin gidana da matar shi zanna."
Allah sarki,
In aka haka nan, kai abin da kawai za ka yi mamu, kaga a nan ka ba mu wurin zama, za mu yi amfani da duka dukiyarka ko menene, duk abubuwan da kake amfani a cikin gidanka.
Ƙwarai kuwa.
Rijiyar ka ita za mu yi amfani da ita, lantarkin ka ko kuma wurin da kake za mu yi amfani da shi, in ba a sannan ma murhun da kuke amfani da shi, shi za mu yi amfani da mun rugo ba mu da tukunya.
Eh, na ga.
Ba mu da tukunya, ba mu da abu. To kaga a nan wurin duk ka ba mu wannan services ɗin nan.
Haka ne.
Kila abinci gaba da za mu share mu a nan za ka yi mu, sai ka sanar da hukumar da ke na muna da gwamnar ɗaya.
Yawa, don dama tambayar da zan yi ce ta ina ku za ku shigo ciki.
Shi yasa nake zuwa akan wani gwamnar ɗaya yayi wani abu da ake kira three tier of government system na community based abu na information security information management system. Ana fassara shi da cewa an fara da ƙarshen ƙarshe, wa'anda su za su riƙa da ka gaya masu za su ɗauki cewa wannan labari Ina da wane a gidana, yana da mata kaza, yana da mata kaza. Amma maiwanci za ka ga cewa wannan sunan ka za a ɗauka, babu ruwansu da magana sunayen matanka. Amma an san matanka biyu ne ka zo da su.
Shikenan.
‘Ya'yanka nawa? Ka zo da ‘ya'ya huɗu ko ‘ya'ya biyar, sai a rubuta su ‘ya'ya biyar. In aka je za a rubuta Umar Gombe, ƙarƙashin shi akwai mata biyu, ‘ya'ya akwai biyar, shikenan sai a tura mu. A nan ne za mu yi tanadi da irin ka da irin ka, duk waɗanda suke gidaje ɗin nan su ne host communities. Akwai wani abu da ake kira neighborhood.
Neighborhood.
Su kuma neighborhood, gari ne zai haɗu, in ya taso garin an je 'yan bindiga sun je sun ruɗe garin, sun kokone masu kokone yawa gidaje, an kona rumbuna, an kwashe kaji, haka.
An watsa dai.
An watsa gari. Misali zan baka Faskari, ƙaramin kuma Faskari, mun samu wannan a 'Yar Malamai. Aka tarwatsa kowa da kowa. Mutanen 'Yan Malamai suna da kyakkyawar halaka da mutanen 'Yan Kara, kuma suna da kyakkyawan halaka da mutanen Arkeli, suna kuma kyakkyawan halaka da mutanen garin Malamai. Sai suka tarwace, sai suka koma wa'annan wuraren da suka samu wannan zama a cikin inda suke. Su garin mu ɗauka 'Yan Kara, da su 'Yan Kara shi ke mutanen 'Yan Kara suka ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah shi ƙara karewa, ku zo matanku su zo su zanna a cikin gidajenmu, ku kuma ku zo ga masallatai nan, ga islamiyya." Amma kuma alhazawansu nan wa'anda ke da ɗan hali, sai suka ce, "Ni ina da gida a can ƙarshen gari, wancan ma ya ce na da gida can wurin, yannan ya da ce duk wanda ke iya zuwa su je su zanna, ga gidajen su na suna iya zuwa su zanna da Kaga neighborhood kenan.
Haka ne.
Yan wajen su ne, kowa custodian of kowa ne.
Haka ne, tabbas.
Suka je suka zanna a wannan wuri. Su ma mutanen Arkelli suka ba su wannan wuri, suka ba su irin wannan. Mutanen Mallamawa su ma suka ba da irin wannan. A cikin ɗan lokaci kankan ne. Kuma mu kuma kakkamanta bai ba haka muka zanna ba. Can mu kuma mu yan security suna can suna bakin ƙoƙarin su su yaƙi da wa'annan wa'anda suka tattara su. Duk abin da zai faru faru, su yi yaƙi da su, sannan kuma su kawo formation na sojoji da tsaro da jami'an tsaronmu kowane iri su je su yi. Muna da 'yan community watch a wuraren, muna da abin duk waɗanda kake da yan da tsaro, saboda kyakkyawan haɗin kai da muka samu a jihar Katsina da kyakkyawan jami'an tsaro, haɗin kai tsakankanin jami'an tsaro, sai ga cewa cikin ɗan lokaci an tarwatsa waɗannan mutane. Wani lokaci mun kashe na kashewa, an yi abin da ɗin shi. Sai ga cewa daga nan mine ne su wa'annan miye kuma waɗanda suka rugo. Sai gwamna ya ce mu je mu kai masu ɗauki, mu tadda su a gidajen, mu tadda su a masallatan, mu je mu kai masu. Na farko menene suke buƙata, mu je mu kai masu. In muka kai musu irin wannan ɗan ɗauki da muke yi, akwai wani abu da ake kira early response.
Eh, haka.
Early response ɗin nan, mai girma gwamna ya tsara shi ne da wani lokaci don saboda wani in ka je, misali ka je ka kai mai masara ko dawa a lokacin da yake gudu ɗin, dan ka kai mai masara ko dawa wanda bai taho da Tukunya ne ya za da ita.
ɗanyen abinci. Haka Gaskiya ne.
Ya za da ita?
Tabbas.
A'a, gwamnar sai ya gano haka nan, sai ya ce a je ka kai mai kuɗi. In ka kai mashi kuɗi, wannan kuɗin shi ne zai iya sayan abin da duk yake buƙata.
Gaskiya ne.
Ya ce ba wanda ya hita wasu sai irin mata wanda za ka ga ba su da bakin magana. Wata macen ta taho daga ita sai zani sai goyonta, da goyon ta ɗaure ta da kuma wanda take jaye ɗa.
Subhanallah.
Babu wani abu kake tsammani tana da wani abu To macen nan tana da bukatu da yawa wanda wallahi da kyakkyar za ta iya gaya ma wani ce ko mijinta ko wani cewa kai ni fa abu kaza na so.
ba komai. Allah sai.
Wata da ciki, wata da menene kaga. Amma in ka ba su kuɗi, nan ne za ta yunkurin ta je ta sawo abin da take so ta sawo, kuma ta ci abin da take buƙata.
Gaskiya ne.
Garuruwan nan da suke ana saide saidan abinci, ana sai da ko menene.
Gaskiya ne.
Kuma a nan ne za ta yi tunanin shi in matukunya suke so da ita da mai gidanta, shi an bashi kuɗi, mai gidanta an bashi kuɗi. Gwamna Raɗa ya ce ko ɗan goye in muka je muka kai ma ɗauki, mu haɗa da shi cikin wanda za mu ba kuɗi.
Ta na goye.
Na goye, na goye, sai dai in ba a kawo mu ƙididdiga shi ba. Akwai inda muke zuwa mu tattara rashin ƙididdiga, mun zo mu bata sai mu gano a tana da goyo, mu diba duka sunaye babu. To shine gwamna ya ce mu nemi yadda muka yi, ko da cikin contingencies ɗin da ake bamu akwai wani abu logistics da yake bamu, ya ce mu yi ƙoƙari mu ba da koyaya ne abin da za mu iya ba da wannan wanda ba a rubuta. To haka muke
Duk da wannan shine early response.
Early response. Baya ga wannan sai duk mun samu an dan samu zaman la'ayi wannan an yi haka, kuma ana can ana yan kinetic masu amfani da ƙarfi da ƙarfafa su suna can suna nasu.
Haka ne.
Suna can suna yaƙin nan, Suna yi. A nan wurin za ka ga mutanen nan, mu duk inda bambancin nan da nake ce maka akwai bambanci da yadda ake tashin hankalin da ke faruwa a North East da kuma North West.
Gaskiya ne.
Mu namu za ka ga cewa jihar Katsina da nan abin da ya shafa, za ka ga duk garin da aka fatattaka, in dai an samu ɗan zaman lahiya, mun kai tsaro a wurin, za ga mutanen nan na garin ba abin da suke so sai su koma garinsu. Kuma namu ya kowane saurin komawa. Mun yi rikodin ɗin tashin hankalin da ya samu a Wurma, ƙaramar hukumar Kurfi Local Government. Wurma an je an yi attacking ɗinta, amma cikin kwana 3, 4 muka samu zaman lafiya a wurin. Mutanen garin da sun tarwace. Gwamna sadda ya muka je aka shiga garin, wallahi tallahi mutum 12 kawai ke akwai cikin garin.
12.
12 ma ka san yadda aka same su? Dukkan su marasa lafiya ne, wanda akwai wanda mahaukata, wa'anda ban so in kira su mahaukata, a yafe mani yan Suna dai da rauni.
Inna lillahi. Masu ɗan taɓin hankali.
Kwarai da gaske, mummunan rauni. Akwai kuma wadda ita tsohuwa ce, ba ta mai ita.
Subhanallah.
Su kansu bandits ɗin da suka zo suka iske ta kawai nema ma suka su tura ta cikin murhu.
Subhanallah.
Tunda su ba ruwansu, ba ruwansu, ba imani.
Ba tausayi, ba imani.
ba Imani babu shi. Saboda aka zo aka bi gida gida ana recce. Yan wanda suke da wajen sojoji sun komi ya recce. Tare da gwamnan mu aka ci ana recce, ana hiddo su, ya ba mu su, ya ce mu yi sauri mu je duk abin da ake ba su na wajen fannin lafiya ya zamanto mun je mun ba su shi, kuma a je a yi masu duk abin da ake buƙata su waɗannan 12 ɗin nan.
Na gani.
To a nan ne wasu sun tarwace sun ta Birci. Kakkamanta Wurma da Lambo da Agoda su ne aka attacking a wannan lokacin. Da yake bandits ɗin bi suka yi. Mercilessly suka yi talibin.
Daga wannan gari sai wannan.
Eh, kuma suka yi talibin mutane ba ji ba gani ko ina, suka yi ƙone, suka yi mene ne duka garuruwan garin. Da suka je wuraren waɗannan, sai suka ɗau mutanen da suka tarwace, sai suka tai Birci, wasu suka tai Dutsen Ma, wasu suka taho Kurfi, wasu suka tai har Katsina. Akwai wa'anda muka yi tracing, muka gano cewa ashe ma sun fantsama har cikin ƙaramar hukumar Ingawa suka tafi. Dalili wanda dan na ce maka an tada shi, ba abin da yake buƙata sai ya nemi ina ne zaman lafiya gare shi, ina ne kwanciyar hankali shi.
Tabbas haka ne.
Wa'annan da muka ga mun yi dalilan da muka bari aka yi wannan, muka ce ba mu san sansani. Ba wai ba mu san sansani ba, wani sansani ne ke ginanne wanda ya cika ka'idojin da duniya ta da shi, international abin human rights ka yadda da shi, ko kuma International Human Refugees Commission da international abin nan suka yi na UN, yadda standard din suke, kuma wani ne constitution din Najeriya ya yadda da shi. Constitution din Najeriya muna aiki da shi a jihar Katsina. Dalili don saboda Malam Dikko Radda bai son ya karya.
Allah sarki.
Ya ce cikin fundamental human rights da aka faɗi, ya faɗi ƙarara cewa kowa yana da ikon ya zaɓi inda yake so zanna, ya zanna ya rayuwar shi, ya zanna abin nan shi. Wannan da ka hana ya rayu a wurin inda ya zaɓa, duk da yake na displaced, kai forcing ɗin shi je yi, in yayi kai mai wannan ka karya wata ka'ida. To ba shi je zaɓe inda yake so ba, shi je zanna inda yake so. Duk abin da za ka yi mai, je ka ɗauki. Akwai fannin lafiya, ɗauki da muke kaiwa na fannin lafiya, shi ma zan zo in magana a kai.
Na'am na'am.
Wannan ɗan kware-kwaryen abun da muka ba da wannan ya ba da hali na mutane kuma su sha'awar ma koma garinsu, garuruwansu. Ba babban ciwo sai ka tura mutum ya je ya koyi wani launi na rayuwa, launin na rayuwa kuma wanda ba ɗorewa ba za a yi. Amma nan kuma ga shi na tunanin gonakin shi, na tunanin abincin shi, ina tunanin yadda zai gyara abin nan shi. Ka bar shi ya je zaɓen da ke so, kai mai wani ɗauke, kuma bayan nan ka kai mai taimako da yadda in zaman lafiya samu. To mu mun rarraba wa'annan abubuwan ɗaukin nan da halin yake, shi yasa muke da wannan bambanci.
Ayyuka.
To akwai wani abu wuri kuma wa'anda yake babba lamari. Duk wa'anda suke ta yi, ana ta yi, gwamnatin mun zo mun gaji ba abin nan, sai muka gano cewa shin wai duk wanda zai taso maka kuma da 'yan duniya, abin nan masu abin nan international development partners da kuma waɗanda suke da international convention da wasu abin nan 'yan kungiyoyi na duniya da CSOs, civil society organization, wasu ba abin da suke address, sai ka ce a zo a yi wai sasanci ko a yi menene, dialogue, reconciliation, menene, dukkan su dai ga sunan, a zo a yi
To da 'yan bindigan za a yi sasancin
Eh, wai a yi. To mu jihar Katsina sai muka ce a'a, mun yarda da wannan nan, amma ba haka za mu yi ba.
Shin shi wanda aka yi mawa, shi wanda aka je gidan shi aka ƙone gidan shi, aka ƙona rumbun shi, aka nemi ko ɗiyar shi ko matar shi gaban shi aka yi fasikanci da ita.
Subhanallah.
Shin su menene aka yi masu?
Gaskiya ne.
Kuma ga raununuka, ga bullets nan duk an halbe wasu waɗanda suka rai kenan. In muka je muka kwakwashe duk mu me aka yi? Sai gwamnati ya ce cikin work plan ɗin da action plan ɗinmu na office ɗinmu, ya ce mu shirya tsari wanda za mu je mu kula da tun daga sadda aka halbi mutum, da wa'anda aka kashe, da wanda aka ji rauni, da wanda aka kwashe aka je aka yi sansani ko kuma aka gudu da su, da kuma wanda aka ya ce mu kai masu yadda za mu tsara mu tai da su a je aka yi su wajen neman lafiya. Sai ya shirya asibitoci guda takwas, dukkan su su anshi marasa lafiya wa'anda aka halba da bindiga ko aka sara, kuma hada wa'anda aka yi mafyaɗe, rape cases.
Eh, rape cases.
Amma sai ya ba da ka'ida, ya ce duk wanda asibitocin nan guda takwas, akwai Batsari, akwai Jibiya, akwai Dan Musa, akwai Dutsen Ma, akwai Kankara, akwai Musawa, akwai Malumfashi, akwai Funtuwa. Dukkansu za su anshi wa'annan cases don suna da enough ƙarfi na karɓar irin wa'annan. Kakka tambaye ni kai magana primary health centers, akwai su suna ɗanyi irin inda aka yi brushing ko aka ji rauni ko aka yi wani, suna yin nasu. Amma wa'annan cases din a anshe su saboda ina son a yi handling din su hannu abu daga hannu wa'anda suka iya abu. Can kuma sai ya ce to in abin ya ƙarfin su kuma ina za a yi? Sai ya yi designing, ya ce mu hiddo Federal Teaching Hospital na Katsina wanda ake kira Federal Medical Center da. Sai ya ce mu ɗauke ta. Sai ya ce kuma mu ɗauko Orthopedic Hospital wanda ake kira GASH, General Ahmadu Rimi Specialist Hospital. Sai ce mu ɗauke su kamar tertiary institutions.
Eh, in aka wuce wannan gaba.
In aka wuce wannan sai a kai su duk cases masu tsanani tsanani. Sai ce mu je a yi mana me za a iya ce mu je mu sa musu kuɗi. Kuɗin da za mu sa baya linking da kuɗin da Ministry of Health ko ina ne ke ba da ko kuma ina ne ke ba da ko kuma wannan wata hukuma. A'a, wannan kuɗi na intervention ne kan irin wannan. Na farko sai da ya ba miliyan 20 20 muka ta sa, muka sa Federal Medical Center miliyan 10, muka yi abun nan wasu other hospitals da orthopedic, muka je muka rarraba musu cikin irin wannan. Ko da wa'annan asibitoci muna sa wasu minimum shine mai 500,000 muna sa. Amma daga baya sai muka duka muka gano wani abu, akwai inda wanda shi su sun yi kowa buƙatar kuɗin, kuɗin sun ta cinyewa kafin lokacin nan. Har ma bashi akwai waɗanda suke da biyan Federal Medical Center ma akwai sun ta biyu mu bashi. Amma dalili gwamna ya yi approving, ya ce aje a ba da kuɗi, kayan kuɗi su hito daga budget ne, ina ne, ina ne, ina ne, ina ne. Kaga wasu kuɗin sun karu. Kaga na an bi mu bashi.
Sosai, tabbas.
To haka ne yana ta irin wa'annan dukkan su kyauta ake yi. Gwamnan Raɗa ya ce duk wanda za a kai ma wannan je inda halbin bindiga ne ko rauni wajen halbin yan wa'annan yan ta'adda ko kuma rape cases. Wajen rape cases na zan zo in yi bayani wajen masu fyaɗe ke. Ya ce dukkan su su je, ko auduga bai san kowa ya ƙara sai kowane gwamnati ta biya, muke biya, muke musu wannan abubuwa. Dalili, shin wanda aka fafutuka, wanda bai da komi, ya rugo an ɗauko shi raga-raga, shin iyalin shi zaka ce zo ku riƙa biyan kuɗin kati?
A'a, bai taso ba.
Shin iyalin shi zaka ce da Allah ku zo ku biya kuɗin allura ko kuɗin abin jini?
Wannan bai taso ba.
Dukkan wannan jini da muke nema da ma menene muke da haƙƙin wannan, mu zo a ƙaro wani ya zazzada jinin shi wajen halbin bullet. Kuma da yawa mutane suna mistake. Halbin bullet, bindiga, ya fi komi hatsari. Don saboda wa'anda masana kila za su iya ganewa, in ka halbin mutum nan ga hannu da wannan Kashi, ga wa'anda suka san meye launin kashi na, akwai tibia and fibula.
bindiga.
Kara wannan guda biyu ne a wurin kasusuwa. To in ka halbi ɗaya, ɗayan sai ya taɓu. Bindiga haka. Bindiga in kai ƙwayar gyaɗa yadda in ta shiga nan, to abin da ta yi, laihin da ta yi nan wurin, laihin da ta yi nan ya yi ƙoƙon abin nan giginya, abin nan ba giginya ba, goruba.
Goruba, eh.
Ya yi raunin da za ta yi wurin ya fi ya kai na goruba. Ƙwayar gyaɗa ta shiga, amma raunin da za yi inda zai taɓa ya yi haka nan.
Oh, to na gane.
Saboda haka dole ne ka bashi wannan kyakkyawar abu nan. Shi yasa ma muke ta cewa wasu za ka gani in an yi da an dan fara sai ka ji sun ce gida suke so su ce wai mene mene mene. Da duk wa'annan abubuwa muna dan samu, amma challenges ne, amma mun yi muna ta overcoming ɗinsu. Sannan kuma sai dukkan su wa'annan wa'anda ka gani an yi, kamar yadda nace zan komo wajen rape cases. Rape cases sai ce to ku zo ku yi designing din wani abu wanda nake so a rihe sirri.
Allah sarki.
Matan nan da ake mawa, wa'anda ake ma wa'annan abubuwa, suna da buƙatar sirri, suna da buƙatar abin nan ɗinsu.
Gaskiya ne.
In ka gani, wallahi Gombe, abun nan babu kyau.
Subhanallah.
Duk waɗanda ka gani can a wajen inda ake kai su waɗannan 'yan fashin daji ɗin da suke yi, da wa'anda suka yi a ɗauka don fansa, dukkan su wa'anda suke yi na, in ka je sansanin su za ga abun ba kyau, suna wulaƙanci, wulaƙanci na ƙarshe na kafurci.
Wato ba ma ƙananan yara ba, har da manyan matan.
Manya, manya suke ma, duk da manya da ƙanana, har komai tsohon ki in ba in kakkamanta akwai inda su har maza.
Subhanallah.
Wani ma dan su wulaƙanta shi akwai abin da suke.
Inna.
Gwamna sai ya ce to duk wanda kuka ɗauka, duk wanda aka an so masu irin wannan wanda take kan rape cases, ba wanda zai handle da sai shi shugaban asibitin nan ko kuma wanda yake shugaba a wajen sashen mata. Shi kaɗai zai handle, ba a yadda ba wani ya handle.
To, saboda kar bayanan sirri su fito.
Kar a faɗi abin da aka Dan dalili, in ya faɗi extent ɗin abin da aka yi mata, ya gaya ma mijinta ko wani ɗan uwanta, wata rana ana iya gaya mata magana.
Eh, na'am. Gaskiya ne.
Stigmatization zai zo.
Gaskiya ne.
Abin nan kaushi da Yau zai ta damunta ko kuma a riƙa gaya mata magana.
Kuma zai yi ta damun.
To mu rihe sirrin. Sai gwamnan da kuma ya ce bayan nan wurin kuma ku je duk yadda za ku yi wa'annan duk abin da suke buƙata a je a yi musu, a ba su magani har lokacin da za su iya warkewa. Gombe, za ka yi mamakin wallahi, don rashin tausayi, don rashin imani. Akwai wata wadda su bayan sun yi mata duk abin da suke yi nasu na suka zo abin nan suka riƙa sawa torchlight da akwai kuma inda suka sa bindiga suna abin nan wulakanci na rashin musulunci, rashin imani.
Inna lillahi. Inna lillahi. Wulakanci dai ne zalla.
Aka je aka samu ta recently, just now, na kwanan nan ma, wannan sati akwai wanda aka yi ba amma ba mu faɗin suna, ba mu faɗin garin, ba mu kuma faɗin ina ne.
Inna lillahi. Dan bin ka'idar ɓoye bayanan sirrin.
Yawwa, amma muna nan muna da rahoton su, muna da lissafe lissafin su, muna da su duka tsari, kuma muna cewa a tabbatar sai sun kai ƙarshe wajen neman maganin duk da suke iya buƙata.
Ranka daɗe, bari mu baka dama kaɗan numfasa. Irin waɗannan bayanai ne wanda suna tsuma, watakila wasu ma da ke kallon mu za su iya zudda hawaye akan wannan. Idan muka numfasa sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da babban mai taimakawa gwamnan jihar Katsina, wato a Umar Dikko Raɗa, a kan sha'anin abin da ya shafi wato 'yan gudun hijira da waɗanda hare-haren 'yan bindiga ya shafa a jihar Katsina, wato Kogunan Jibiya, Honorable Sa'idu Ibrahim Danja. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa daga akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafe. Idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Kogunan Katsina, Honorable Sa'idu Ibrahim Danja, mai taimakawa babban mai taimakawa gwamnan jihar Katsina akan harkokin da ya shafi wato waɗanda harin 'yan bindiga ya shafa da kuma masu gudun hijira a jihar Katsina, wato Senior Special Assistant on Victims of Banditry and Internally Displaced Persons a jihar Katsina, wannan a turanci kenan. To ranka daɗe, barkanmu da dawowa daga wannan hutu. To ranka daɗe, ka koro bayanai masu tsuma zuciya da tada hankali. Duk wanda yake da imani dole zai ji Irin waɗannan aikace-aikace na 'yan bindiga. Amma shin ranka daɗe, kafin mu ci gaba, wannan hanya ta wato yanda ake mutane za su iya dawowa cikin hayyacinsu ko da an mayar da su garuruwansu bisa irin wannan zalunci da taɓa rayuwarsu, watakila wannan musamman wannan fyaɗe da kake magana da abu ne da ba zai taɓa gogewa a zukatan waɗanda wannan abu ya ritsa da su ba?
Eh, alhamdulillah, gaskiya wato shi yasa na ce maka babban sauƙin da muke samu a jihar Katsina shine wannan. Mutane dai ba mu ke mai da su ba, su ke mai da kansu. A cikin dokance ba inda aka ce ka mai da mutum a wuri inda ke da tashin hankali, inda ya gudu.
Sai an samu zama
Sai an samu zaman lafiya, kuma sai ya zaɓa da kanshi.
Gaskiya ne.
To kuma mutanen nan mu na jihar Katsina za ka ga saboda wani abu da ake kira abin nan din Katsina State City of Hospitality and Heritage, duk wannan ya sa wasu za ka ga cewa in suka koma da kansu ke zaɓa, sai su koma garin su. In suka koma garin su ɗin nan, abubuwan da muka yi masu da kuma wanda za mu je to can kuma sai mu je mu tar da su. Mai girma gwamnati shi kenan nan wurin sai ya ce to in suka koma za ka sun samu natsuwar su, kuma kasuwanci da sana'o'in da suke yi
Eh, da su noma da sauransu ya
Tumbuna in dai sun samu kyakkyawan tsaro din cewa wurin ya tsaro, za ga cewa da kasuwancinsu da tahiyar da komi nasu da ya dawo. Amma kuka kar manta, an riga an masa rauni.
An yi rauni.
An yi masa rauni, gidajen su an ƙone, gida masallatan su an ƙone, asibitocin su an ƙone, makarantun su an ƙone, wasu ma hatta rijiyar su dan wulakanci, rijiya wannan taka inda ake ɗiba ruwa, solar panel ɗinsu da ake sa, ko kuma in mine ne nasa sun wannan mutane yan wannan fashin daji ɗin nan sun kwashe.
Bindiga, Subhanallah.
Abunan fridge wannan naka na asibiti, har kwanon rufi na asibiti, na kwanon ma rufi an ebe.
Sata dai kawai.
Wato ka gani duk wanda ya yi wannan, kaga dole sai an yi wani abu. Amma kuma menene za a yi cikin early response da gwamna yi? Cikin early response ɗin sai ce mun mu je duk wanda aka kashe ma family ɗin da aka kisa suna koma mu je mu tar da su. A je a tar da su, a ba su kuɗi wanda za su iya ɗan riƙewa saboda takaba da kuma zaman da suke yi. Kuɗin ba yawa, ₦200,000 ce ke ba mu ga kowane family wanda aka kashe. Amma kaga za su ɗan sa mutane su ɗan ji sauƙi.
Ai da yawa ma wannan.
Eh, ai kaga dai za su ji sauƙi.
Tunda mutanen ba kaɗan ba ne.
Yawa, To cikin early response ke. Bayan nan kuma duk wanda aka kamo, aka kama, ko yana can ko kuma mun kwato shi ko ya samu ruguwa, dukkan su gwamna ya ce mu je mu ba su iyalan ko kuma shi ɗin nan mu ba shi ₦100,000. 100,000 nan in muka ba shi ya san abin da zai sai mine bukatun shi, kila baya nan in yana can hannu. Ba kuɗin honsa ba ne, kuma ba mu da kuɗin honsa. Gwamnan Raɗa bai biyan kuɗin honsa. Bai yarda da shi ba, baya kuma biya. Amma ku da ke nan, tunda gidan nan naku in yaro ne dan ƙarami kila shi ke ɗauko ruwa.
Gaskiya ne.
In kuma babba ne kila shi ke saro ice ko kuma abun nan. Lokacin da baya nan duk babu wannan. In ko ma mai gidan ne kila shi ke kawo abincin, baya nan me za a yi? Sai ya ce mu je mu ba su ₦100,000 wannan. Ko kuma kila ya kubto mu mun kwato shi, mun kwato, muna kwatowa duk wanda ke nan wurin ya ce mu bashi ko da goye yake, mu ba shi ma ₦100,000.
Allah sarki.
In an sun zo ana ce masu captivity, wa'anda muka kwato muka yi rescued ones.
Ranka daɗe, ka yi maganganu kuma ka fayyace mana tsarin taimakon nan hawa kala daban-daban. Magana kuɗi ya shiga ciki. Duk sadda ɗan Najeriya aka ambaci kuɗi za a miƙa ga wanda wani ibtila'i ya shafa, sai kokwanto ya ɗarsu a zukatan. Ta yaya kuke da tabbacin cewa waɗannan kuɗaɗe suna isa hannun waɗannan mutane?
To abin da muka yi dai, gwamnan Raɗa PhD CON ya riga ya yi tsari, ya ce inda aka je aka nemo bayanan nan cewa wane da wane, wane da wane, wane da wane, matan wane tana da goyo an je an kashe ta, ko kuma wane ne aka kama, ko kuma wane ne ya mutu, ko kuma wane ne ya ji rauni.
Bayanan ba su ɓuya waɗannan.
Ba su ɓuya. To su kuma in muka same su wannan bayani sai mun je mun tabbata akwai inda muke kafofi uku. Ba na so ina faɗin kafai dan kada hana su aikin su.
Na gane, na gane, Bismillah,
Na gano. Amma sai mu je kuma kuɗin nan da ya ba da daidai wannan tsarin, sai ya je ce ya ce mu don Allah dukkan wa'anda ake mu haɗu da dukkan wanda ya shahi wa'annan, hada limamai da masu unguwanni da kuma ita local government ɗin da ke nan wurin da kuma duk wani wanda yake da ruwa da tsaki nan, mu je mu kai ma wa'annan kuɗin su in muna iya, tunda an samu zaman lahiya in garin, mu je garin mu ba da hannu da hannu. Ya ce.
Ya ce bai yadda ba a ba da kuɗin nan, a ba da hannu da hannu, amma in an ba da kuɗin, ya ce akwai sharadi shi ma.
Yawa to.
Cikin sharuɗa ya ce in wanda ya rasu ne, a zo ba wanda za a fara ba kuɗi sai matan shi. In matan shi biyu, a haɗa su duk gaba ɗaya, a zo a mika musu kuɗin su. In kuma bai da mata, sai ce a nemo uwarsa, mahaifiya. In babu, a nemo uba, sannan ne uba ya zo. Shi ita ma wannan in mace ce, to a ba sai da ya fara cewa a'a, a nemo ɗiyanta ko kuma abin nan ɗinta, sannan kuma sai miji shine.
Wanda dai an danka kuɗin nan ba za su salwanta ba.
Yawwa, wajen mai rasuwa kenan. Amma kuma ya ce mamu in kana so in an baka kuɗin nan a nan wurin ka tafi da su, ka fita cikin wannan, in kana so a sa maka cikin akawun na banki. Ya ce mu aje mai aiki a banki, a sa su cikin kuɗin banki, a sa maka shi inda kake. Mu ma ya ce bai da mu hita daga cikin ɗakin nan ba da ake wannan muke ba da wannan, ko kuma wannan masallaci ko wannan wuri da muke zama muna raba waɗannan kuɗi, sai sun ga shaida cewa kuɗin sun shiga inda suke cikin alert kenan. Bayan nan mu ɗauki hoton wannan mutumin ko kuma wanda muka ba kuɗi mu aji, mu tattara tare da shi. Haka nan kuma wanda ya ji rauni ko wanda ya abu ne, shi ma yana ₦50,000. Shi wanda ya ji rauni, shi da kanshi nan wurin ya ce a'a, wanda aka ji rauni shi zai ashi kuɗi kuma a bashi. In ma yana kwance ne ranga-ranga, to an yadda wanda bai iya hido shi ko kuma yana can asibitin, mu je mu bi shi a asibiti. In ko ya ce a ba komai, a ba iyalansa a can cikin garin da muka je, sai a ba iyalin nasa, sai kuma mu ɗau hoto mu ci gashi wanda ya ce, kuma shi ma sai mun sa lamba wayar shi. In kuma shi ma so ke a sa cikin account, sai mu sa. Akwai wa'anda kayayyakin suka aka ƙone, akwai wa'anda dabbobinsu ne. Kar ka manta duka dabbobin nan bai ce mun koi na wane sai na wane ko kuma yan wani sashi kaza. A'a, ya ce na kowa in akwai su a yi lissafin su, zai ba da ɗan taimako saboda rage raɗaɗin wa'annan dabbobi naka da aka kwashe aka sace. Shi ma ya ce a babba ɗan wani abu. Wannan ne yana bambanta hawa hawa, saboda dabbobin nan ma zaka ji wani lokaci an ce a shanu ne, shanu 10 ko shanu 8 ko shanu 5, karama ce ko babba ko mace ce ko namiji ko abu ka kuɗin su ya bambanta. To amma nan wurin muna samun irin wa'annan, sai dai mu ɗauki mu zo a yi wani abu da ake kira tare da su mutanen yan abu nan ɗin garin, da su wa'anda suke yan garin da kuma wa'anda suke da dabbobi. Kai menene abun nan ɗinka? Kaza ne. Kai menene abun nan ɗinka? In yayi ma ya ce ba abun nan ba, za a samu bambanci. Saboda haka a nan ne za ka samu wannan mishkiloli haka here and there, saboda wani yana karama ce sai ce a shi babu ce kaza kaza kaza, tunda an riga an kama an sace ta, ba wata shaida za Haka nan gida in ya ƙone, gidan nan da ya ƙone Allah kaɗai ya sani, sai shi mai gidan ya san me yayi cikin gidan.
Ba shaida. Gaskiya ne.
Sadda za mu je mu gida riga ƙone.
Eh, sai dai a baku.
In mun ɗauki ma lissafe lissafe da ƙididdiga, ba mu iya tadda abin da ya kamata mu ce mu ɗan ba mutum. Nan ne muka ɗan samu cikas, amma kuma cikin fahimta, cikin yadda, cikin aminci, mutanen nan suna gamsuwa da yadda muke musu da yadda ake. Kuma muna gaya musu ba diya ba ce ba, ba mu biyan diya, ba mu iya kuma, amma ɗan wanda ke akwai tausaya ne da kaushin cewa a ɗau sauƙaƙa maka wani abu da ka rasa.
Gaskiya ne.
Kuma bayan nan shi babban al'amari abin da yake cewa shi inda ya jin daɗi, inda bai iya zuwa ya je masa gaisuwa, mu mu je mu yi masa gaisuwa
a madadinsa.
Inda za mu je mu yi masa jaje, shi in bai samu zuwa ba saboda yawan da kuma hidimar aikin gwamnati da hidimar tafiya da gwamnati, mu mu je mu yi wannan a madadin shi. Kuma mu gaya mutanen mu ce to ya ce muku mu zo mu yi muku gaisuwa rashin da kuka yi na wane da wane da wane da wane. Bayan nan wurin su masu iyalin su ma mu ce musu to ana gaisuwar mijinki da ya rasu, duk ɗa gwamnan jihar Katsina ya ce ne muke gaisuwa. Shi ya ce zai je ko ina, inda duk aka yi burintu za a je. To maimakon wannan zuwan ne mu ne muke. Saboda haka cikin kamfen ɗin shi ya faɗi, ya ce duk inda aka yi burintu sai ya je. Kuma haka yake. To wani wurin bai iya zuwa gare shi, wani wurin bai da halin ya je saboda aika da kuma sa abin nan tafiyar da gwamnati.
Haka ne.
To alhamdulillah, shi yasa za ka ga cewa wa'annan waɗanda kai magana za su iya abin su zai je kai. Muna tabbacin cewa mu wanda duk muka ba sai an ba shi hannu da hannu. Ya ce in ma aka samu mushkila, wannan ya ce a shi ne, wannan ya ce a ba shi ba ne, wannan ya ce a, ya ce mu riƙe waɗannan kuɗi mu dakatar da wannan sai da muka hidda wannan kaushi da abin nan ɗin kana mu haɗa duka wani abu da ake kira stakeholders, Su yi mamu wannan aiki. Stakeholders. Stakeholders ɗin nan mu ka kamanta ba ana ne stakeholders na siyasa kaɗai. A'a. Tun da ake yi, babban muhimmancin abin shine. Wallahi tun da nake wannan aiki, yadda gwamna ya ce mani, ya ce kar in sake in bambanta mashi ɗan kaza da ɗan kaza, ɗan kaza da ɗan kaza wajen ba da tallafi. In dai kan batun tsaro ne. Duk harkar tsaro ta jihar Katsina. Bai taɓa cewa wannan ɗan PDP ba ne ko ɗan APC ko ɗan APGA ko ɗan kaza ko ɗan kaza, wallahi bai taɓa yi.
Wannan ɗan APC. Wannan ko ɗan yanki kaza ne wannan.
Ko ɗan yanki kaza ko kuma addini kaza ke ko kuma wani sashi kaza ko wani sashi kaza.
Babu.
Ina jin wasu ma cikin masu rubutu ko wani na cewa wai waɗannan yan fashin daji ɗin mu da muke hidima da su, muke ta yaƙi da su da me, wasu Fulani, wasu menene, wasu an target ɗinsu. Wallahi akwai wanda ba Fulani ba.
Akwai wanda ba Fulani.
Wallahi akwai wanda ba Fulani ba. Akwai mara yan Katsina ne, wasu yan jihar Katsina ne. Yanzu ka ce mani, duk da ke ba aiki na ba ne wajen yan kinetic, amma dai zan iya magana da cewa kamar yadda kwamishinan mu namu na internal security ya faɗi. Misali, ka ɗauki Babaro. Babar ƙaramin hukumar Kankara yake, ɗan Kankara ne, Kankarar local government, gidajen suna nan da kowa, kuma yana nan da abin nan shi, amma shi ke da sansani cikin manyan sansanin na wanda suke yan banga, yan waɗannan abubuwa.
Sansanoni na 'yan bindiga.
Amma shin ya raga mutanen shi?
Lalle.
Ya yi masa adalci?
Rashin imani, rashin imani ne kawai.
Rashin imani ne, babu adalci a cikin sha'anin shi. To duk irin wannan, shi kuma gwamnati ya ce shi kowa ma a je a yi ma duk wanda ya cancanta a yi mashi, a taimaka mashi.
Idan wani yana jin irin waɗannan ba'asi sai ce to baya ga irin wannan kai ɗauki da ake, kila kuma ba wani aiki da gwamna zai iya yi na sauran ɓangarori. A gurguje, na san ba ɓangaren ka ba ne, amma me za ka ce akan wannan?
To a ainihin gaskiya, Malam Dikko Umar ɗan gwamnan jihar Katsina, mutane da yawa yana ba su mamaki akan wannan. In ka ji dai lissafin shi dai da ya yi na wajen kashewa wajen security, ya kashe wajen getting to biliyan 30.
Biliyan 30 daga hawansa zuwa.
Bayan nan wurin ka je jihar Katsina, ka je cikin garin ma Katsina, ni na baka kalubala, cikin Katsina ka gani aikin da yake yi cikin garin Katsina, titunan da yake yi sabbi. Bayan nan kuma ka je wajen sansanin wajen ba da ruwa da ina ne, aikin da yake yi, na kalubalanci duk wanda ke so ya je ya gani.
Wato wannan aiki na tsaro bai lashe ko ya haɗe duka
Yana bakin ƙoƙarin shi. Abin da ya sa ya yi ƙoƙari ya rihe wajaje duk inda abin da zai ɗurare ya ɗurare, ya yi kuma wuri inda zai taushe wani abu ya taushe, ba dan ba zai da ba. Dan wallahi kaka sai ka taɓa duk da kuɗi, wallahi za ku bata.
To.
Ko wane ne kai kuma.
Ai.
Ai ba wani abin nan. Saboda haka abin da ya fi kawai yake yi, yana bakin tattalin arzikin da ke gare shi. Duk inda ya ga cewa gashi zai iya tattalawa ya yi waɗannan abubuwan. Ba wai ba da rauni ba, rauni ba mu da rauni a jihar Katsina saboda resources ɗin da ke akwai. Akwai inda yake son ma ya aiki, wallahi akwai inda yake wanda hanyar da ya ciki shi caye bai taɓa bai yin alkawari da zai yawo na cewa zan yi muku kaza, zan yi muku kaza, amma akwai wuri uku inda ya magana. Ko wancan wanda ya hira da yan BBC da wasu ɗin wannan kawaye, ya faɗi masa, ya ce hanyar zuwa Rafin Iwa a sabuwar local government tana cikin inda ya ma alkawari. To Malam Dikko Umar da gwamnan jihar Katsina yana so ya yi wannan hanya yanzu, amma rashin security, duk kamfanonin da aka ba sun cire saboda tsarawar da ke akwai wurin, ba za su iya ba. Ina can yau kwana ko 5 na samu na je wurin, na je abin nan. Sabuwar local, cikin sabuwar local government ne. Mun yi zama, ya bani kuɗi, ya bani taimako in je in ba wa'anda aka je aka kai ma attack yau kusan sati ko 4 ne aka je aka kai musu.
Kuma lafiya kana iya shiga cikin waɗannan
Cikin ikon Allah muna yi, amma tare da su mutanen mutanen da ke wurin sun san yadda za su yi da mu abun nan.
Da taimakon jami'an tsaro.
Kuma mene ne gare mu, mu ɗauki ne muka kai ma, kuma ba mu ce ba sai wani sai wani. Saboda haka shine abun nan ɗinmu, yadda muke tafiyar da al'amuranmu. Wannan 'yan Rafin Iwa, hanyar da ke akwai, ka tausaya musu, amma wallahi kwana yake yi da cewa yana son yi masa aiki, hanya ta je ya gata zai ba da, amma ya ba da, amma ma'aikatan wanda za su je su aiki, kamfanin da zai iya zuwa ya aiki Matsala.
Yawa. Shine.
Akwai wurare da ke so yana so ya hanya tsakankanin Shimfiɗa ta bullo ta je haba tsari ina ne, ta yi linkin har cikin Safana, har cikin ina ne, amma wuyar Tsaro, matsalar tsaro.
Saboda matsalar tsaro.
Kaga su waɗanda suke cewa wani, ka san akwai mutanen da suke cewa a rashin ci gaba ne wurin, ba development ba me yasa mutanen su ma suke ɗaukar makamai ko rashin ba abin da bai ce ba zai kai musu ruwan sha, dams ne, menene, duk yana na ya tsara, suna nan a lissahi.
Duk ba gaskiya.
Akwai kuma ya gayyato ƙungiyoyin duniya saboda kayi magana kuɗi.
Shi bai yi ba, sai ya riƙa zuwa yana nemo duk ƙungiyoyin da za su iya taimaka mashi. Ya nemo gwamnatin tarayya, ina ne za ki iya yi mani, ko ofisoshin da ke kula da irin wa'annan na ma'aikatu, ina ne za ku taimaka mani a wurin inda zan aiwatar. To a wannan zamanin sai ya yi tsari yadda duk kowane wuri za a je a yi a lissafe yake da cewa eh, wuri kaza kaza ke buƙata, wuri kaza ina da budget ɗin ni da ne, wuri kaza ko ban da budget ɗin da zan iya. Ko magana sai da yi ya ce aka ce mai wata hanya, ya ce tsakani ga Allah wajen town hall meeting a Funtuwa. Ya je ya yi town hall meeting da abin da aka ce mashi za a ɗauko hanya daga wuri kaza da wuri kaza. Ya ce ku kwanta da hankali, zan yi wannan. Aka ƙaro kawo wata, sai ce to ku tsaya, wallahi ban iya yin wannan hanya, dalili na je an man lissafin ta, na ga abin da za ta ci, amma ina neman ku taimaka man da kuɗin da kuma gwamnatin tarayya. In gwamnatin tarayya za ta iya taimaka man, taimama wannan hanya. Ba wata hanya ba ce, ka ɗauki gyaran hanyar Sheme ce tana ciki. Sheme in ka zo wadda ta yi tsakanin iyaka da hanyar Sokoto ta hau ta bi Sheme ta je Kankara ta je ina ne dukkan ta bulle haka. Wannan hanya tana da abun nan wuri ne, amma abin da zai iya kashe a wurin ya san ba kaɗan ba ne ba. Saboda haka yayi wannan magana ya faɗi. Ɗan lissafe-lissafen ƙididdigar shi ta kuɗi ta sa shi ya yi tanajin ɗan abin da za mu iya yi. Cikin ikon Allah da hikimarsa, duka wa'annan ƙoƙari ne na Ubangiji, addu'o'i ne da ake ta yi mana, shi ma kyakkyawan niyya ce da yake ta yi. Cikin ikon Allah da hikimarsa muke samu ana yin abin nan da ke.
Ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa da ka ba mu. Lokaci ya kawo jiki kuma ya kamata mu dasa aya a nan, amma kalma ɗaya da nake son watakila zaka zan buƙaci in ji daga bakinka shine akwai yiwuwar a hasashen da kuke da waɗannan aikace-aikace cewa za a iya kawo wannan matsala ta tsaro ta 'yan bindiga ɗin nan a nan kusa?
Gaskiya ne, za a kawo. Cikin ikon Allah da albarka annabi Muhammad Za a samu.
sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu abin da za ka yi lissafi yake shi da ƙasa. Matakan da shi ya ɗauka. Ya ɗauki kyakkyawan matakai, ya yi dokance, ya yi ƙididdigance, ya yi 'yan community watch da ake kira don su taimaka ma wa'annan jami'ai na gwamnatin tarayya. Sojoji, 'yan sanda, civil defense, DSS, ina ne, dukkansu ya haɗa kansu. Kuma ya ce duk abin da suke buƙata a yi. Kuma alhamdulillah muna da zarata wallahi, 'yan air confidence suna bakin ƙoƙarin su. 'Yan sojojinmu duka wannan brigade nan, 17 brigade da kuma abun nan, duk suna nan suna ta yi mu.
To Allah ya kawo mana ƙarshen wannan kuma ya dafa cikin wannan aiki. Masu kallon mu, laifin daɗi karewa, mun koro wannan zance kuma lokacin ya mana halinsa, da haka ba mu da zaɓi illa mu dasa aya a nan ba don mun kai ƙarshe ba. A madadin bakon namu na yau, wato Kogunan Jibiya, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Katsina Alhaji Umar Dikko Raɗa, wato akan abin da ya shafi 'yan gudun hijira da waɗanda hare-haren 'yan bindiga ya shafa a jihar Katsina, Honorable Sa'id Ibrahim Danja, a madadin sauran jami'anmu musamman Mr. Capacity da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada mu da ku, sunana Umar M. Gombe wanda na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a mako na gaba domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.
Masha Allah.